Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau sabon darasinmu za mu yi bayani ne akan tsotsar al'aurar juna, wato tsotsar gaba. Kafin mu shiga daga ciki, ‘yan uwa, muna roƙonku ku danna mana subscribe. Sannan ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa da suka shafi jima'i. Tsotsar al'aurar juna. Miji shari'a ta ba shi dama ya ji daɗi da matarsa yadda ya so, ya je mata ta inda take haihuwa ta kowane guri ya so, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin aya ta 223 cikin Suratul Baƙara. Abu biyu aka haramta wa miji wajen zakewa matarsa. Na farko, saduwa lokacin haila, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin aya ta 222 cikin Suratul Baƙara. Tsotsar al'aura da baki akwai sharuɗa guda biyu. Ya kasance hakan baya cutarwa ko jawo cuta. Na biyu kuma, kada ya zama sababi na wucewar najasa zuwa maƙogwaro. Sheikh Abdulrahman ya ce, ya kamata nisantarsa da kunya da gujewa abin da ke tattare da shi na ƙazanta da saɓawa fitar da ya yi da lura da cewa zai hana mace biyan buƙatar ta